Ga wani sabon mining mai matuƙar kyau sosai, kuma web 3.0 ne. Gashi kuma QAI, wato ma'ana Quantitative Artificial Intelligence. Wannan mining ɗin gaskiya na da matuƙar kyau sosai, kuma gaskiya za a ci amfaninsa sosai da sosai insha Allahu. Kawai idan kai click akan link ɗin, zai buɗe ma kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, kawai za ka taɓa wannan copy ɗin. Kun ga sun ce "Copy the invitation code below." Kawai sai ka taɓa wannan copy ɗin. Kana taɓa copy, za su nuna maka, za su ce maka "User name copy to clipboard." Kawai sai ka taɓa OK. So ma'ana ka yi copy ɗin username ɗin nawa kenan, wato ma'ana invitation code ɗin nawa. Kawai idan Android ce da kai, sai ka taɓa Google Play. Idan kuma iPhone da kai, sai ka taɓa wannan. So tunda ni Android ne da ni, kawai sai ka taɓa wannan, sai na taɓa wannan Google Play ɗin kamar haka. So gashi nan wajen zai kawo ka Play Store. In ya kawo ka Play Store, kawai sai ka taɓa install. In ka gama install ɗinsa, zai nuna maka haka, sai ka taɓa open. Da zarar ka buɗe shi ka taɓa open, zai kawo ka waje kamar haka. Yauwa, zai buɗe ma, zai kawo ka waje kamar haka. Kawai sai ka taɓa. In ka taɓa, zai buɗe ma haka, zai kawo ka wannan wajen inda ake registration, a wajen register. In ya kawo ka nan wajen kamar haka, sai ka taɓa register now. Gashi nan da aka rubuta register now, sai ka taɓa. In ka taɓa register now, directly zai buɗe maka, zai kawo ka page ɗin da za ka registration kamar haka. Yauwa, zai buɗe, zai kawo ka a wajen registration kamar haka. So gashi nan wajen da aka rubuta invitation code. Wannan code ɗin da ka yi copy farko bayan ka taɓa link ɗin, shi za ka saka, sai ka paste ɗinsa. Nan ma bai yi copy ba, za ka rubuta acidic 0034, haka dai ake so a rubuta a wajen invitation code. Nan kuma sai ka saka username ɗinka wanda kake amfani da shi, wanda za ka saka. Nan kuma inda aka rubuta email, sai ka rubuta Gmail ɗinka. Nan wajen sai ka saka Nigeria. Nan wajen kuma sai ka saka lambar wayarka, amma za ka cire zeron farko. In lambar wayarka 081 ne, kawai sai ka saka 81, ka cire zeron farko. Nan wajen da aka rubuta password, sai ka saka password ɗinka wanda ba ka manta ba. Nan wajen sai ka ƙara maimaita password. Nan wajen da aka rubuta register, sai ka taɓa register. Kana taɓa register, directly zai nuna maka ya maka registration successful, zai kawo ka waje kamar haka. So zai kawo ka waje kamar haka. Gashi wajen, sai ka taɓa wannan done ɗin. Kana taɓa done ɗin, directly zai buɗe maka, zai shigar da kai cikin site ɗin complete, zai buɗe maka kamar haka. Yauwa, so zai nuna maka haka, zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So da zarar ya buɗe maka, ya kawo ka waje kamar haka, farko abin da za ka fara yi shine inda ake mining, gashi nan in ka yo ƙasa haka. In ka yo ƙasa, gashi nan wajen aka rubuta start mining, gashi nan wajen, to nan ake taɓawa. In ka taɓa shi kamar haka, directly zai nuna maka, kun ga suka ce "Click the button below to start mining." Sai ka taɓa wannan start mining ɗin again, gashi nan wajen. So directly za ka ga ya fara. Kun ga suka ce mining start, sun gani, directly za ka ga sun baka 0.14 QAI. Gashi nan coin ɗin na za su baka 0.15, gashi nan wajen, wanda daidai da dala 14. Shi yasa na ce wannan za a samu alkhairi matuƙa a cikin su. Kullum duk bayan 24 hours, kun ga nan wannan time, gobe iwar haka, in kai yanzu misali in kai da daddare, to washe gari iwar haka da daddare za ka ƙara taɓawa. Za ka ƙara taɓawa, sai ga ya nuna maka za a ƙara shiga wajen wannan inda aka rubuta wannan start mining ɗin, za a ƙara shiga shi. So wannan yana da features masu matuƙar amfani sosai wanda insha Allah za a samu alkhairi matuƙa a cikinsa. So kar a wasa da wannan update. Idan zaka ɗauko referral link ɗinka domin ka yi tura wanda in kana so ka referring ɗin mutane, sai ka taɓa wannan layukan guda uku. Ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo wajen aka rubuta refer user, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, zai buɗe maka kamar haka. In ya buɗe maka, sai ka taɓa wannan copy ɗin. Ka taɓa wannan copy ɗin haka, directly kun ga zai nuna maka cewar copy to clipboard, already yayi copy successfully. Kawai sai ka je ka tura don zai register da link ɗinka, sai yayi registration ɗin. Insha Allah wannan shine yanda ake bashi da wani wahala.